To da haka manzo Allah ya juyo ya nemi musu wa'azi, ya ce ku sani hisabun ku yana nan a wajen Allah, ma'ana shari'a bata kare ba. Ahadukuma kadhibun, lalle ɗayan ku makaryaci ne. Domin ba yadda za a yi mutum biyu su yi gaddama, kowa ya rantse, kuma ka ce duka suna da gaskiya. A'a, lalle akwai makaryaci a cikin su. To kuma wannan yana daɗa tabbatar mana da cewa manzo Allah bai san gaibu ba. Domin in ya san gaibu zai faɗi waye mai gaskiya, waye mara gaskiya. In kuma ka ce ya san gaibu amma a nan bai faɗi waye mai gaskiya ba, dan ya ba mai gaskiya gaskiyarsa, ya nuna waye mai ƙarya, ya yi masa hukunci da abin da ya dace, to nan kuma ka zarge shi da zalunci. Ina mutanen da suke sakin magana shirin ɓaci ba ba ba, kuma da sunan ilimi? Mutum ya yi shirin ya zauna akan kujera, jahilci yana magana har da rawani na burgar banza. Domin rawani akan jahili ai burgar banza ce. Kuma tuntuni mu Ahlus sunna an yi walƙiya, mun gane kowa, mun gane ba girman babbar rigar ka ce take nuna mana kai malami ba ne ba. Na gaya muku, wanda ya fi kowa sa babbar riga yan gambara ne. Rigar yan gambara ta fi aiki, rigar maroƙa ta fi aiki. To in girman babbar riga ke sa a girmama mutum, shikenan maroƙa sun fi kowa girma kenan, yan gambara sun fi kowa daraja kenan. Da haka babbar riga ta daina muku kwarjini, sai kun ji menene a ƙarƙashin babbar riga. In ilimi ne to madalla, amma in jahilci ne to shirin ɓaci ba ne baba. Da tsumman bola da wannan rawanin duk ɗaya ne, ba yi da wani bambanci. Ka zo ka zauna ka tara bayan Allah, ka yaudare su, ka ha'ince su, kai wa Allah ƙarya, kai wa annabi ƙarya, ka halakar da mutane. Kuma bayan wannan har ka saki baki ka zagi mutane. In ba a garin Kano ba, a ina ake wannan? Mutum ya yi ƙarya, ya yi wa Allah ƙarya, ya yi wa annabi ƙarya, ya ci da buguzun ɗin addini, kuma ya ɗora da ashar. Wai saboda an ce annabi bai san gaibu ba, kaza kazanka ne ya san gaibu. Ai in ka haifi ta fuskar dalili ba zagi za ka yi ba, aya za ka jawo da hadisi. A nan ne za mu gane rawaninka na gaske ne, amma ba shirme kake ba. Malamanmu suka ce mana dole ku bar jahili ya zagi, ƙyalama kake ya sha taba ta wani mawaki ko? To in jahili bai zagi ba, ba aya daman, ba hadisi, me ya rage masa? To ka kure shi ta aya, ka kure shi ta hadisi, kuma ka ce ba zai zagi ba, to me zai yi? To takaicin namu shine da sunan addini ake yi, a masallatan Allah ake yi. Inda a filin gangi kai zagin ka, mun san me dawa ne, mun san adahama ne na yada kwari, ko ba haka ba? Amma a masallacin Allah, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada, kai wa Allah ƙarya da sunan malinta. To kun san in ba a sunna ba, babu inda ake bawa ilimi haƙƙinsa. Da yawan waɗanda ba su san meye ilimi ba, in malamin sunna ya faɗi kaza, wani na sunnan ya ce ba haka ba ne, sai a ɗauka wai faɗa muke. Ba faɗa muke ba, haka abin yake tun a zamanin annabi. Sahabi wanda zai ce kaza, wane ya ce ba haka ba ne. To da haka gaskiya take. Amma haɗin baki, a rufa a rufa, ‘yar malam ta yi cikin shege, ɗan uwanka ya yi ƙarya da sunan addini, ba za ka fallasa shi ba. Ma'ana addini ya zama kenan rufa-rufa da cin amanar Allah da cin amanar mutane. Wannan ba daidai ba ne ba. Mu waye, saɓanin ilimi ba faɗa ba ne. Saɓanin ilimi ba faɗa ba ne. Inda saɓanin ilimi faɗa ne, da Imamu Malik bai saɓa wa Imamu Abu Hanifa ba, da Shafi'i bai saɓa wa Maliku ba, da Ahmad bai saɓa wa Maliku da Shafi'i ba. Shafi'i almajirin Maliku ne, ya karanta Muwaɗɗa a gabansa, amma duk da haka yake da mazhabarsa saɓanin ta Maliku da fatawoyinsa na ilimi. Wannan ba faɗa ba ne, haka ilimi yake. Ahmad almajirin Shafi'i ne, amma yana da mazhabarsa tasa ta daban saɓanin ta Shafi'i, amma ba faɗa suke ba. A ce Shafi'i ya ce kaza, Ahmadu ya ce kaza. To haka ilimi ya gada tun asalinsa. Amma jahili ne kowawa, in malami wane ya ce kaza, malami wane ya ce ba haka ba ne, ya faɗi nasa saɓanin na wancan, sai ce faɗa suke. Mu ba faɗa muke ba. Kanku ake ji wai mahaukaci ya faɗa rijiya, ya ce ni wanka na nake. Ba faɗa muke yi ba, haka ilimi yake. Kai a matsayin wanda baka kai waɗannan malaman ba, kai ba malami ba, to abin da ake so shine sai ka tsaya tsam ka duba ka ga shin malam wane aya ya ja ko hadisi. Da ya ja ayar, Da fassarar wani sahabi ya dogara, ko ka fassarar kansa ya kawo. Shi kuma malam wani da ya jawo ayar, shi kuma da fassarar wani hadisi ko wani sahabi ya dogara. To anan zaka gane waye yafi gaskiya. Amma ba girman shekarun ba, ba dadewa ana yi ba, duk ba wannan bace. To amma wancananka su sun ɗauka ilimi ci da ƙarfi ne, ilimi gado ne, dole ɗan malam sai ya zama malam. Ba inda aka faɗa haka. Ɗan annabi ma baya zama annabi, ba dole bane, zaɓin Allah ne. Amma sai kaga ƴaƴan yara jahilai ba su karatu ba, amma an zo an kima musu rawani, an ɗora su akan kujerar iyayensu, wanda wasu su gaban iyayen ma inda gaske ne bai kamata su zo ba, dan bai kamata su zama ɗalibai na sahun farko ba, kamata yi su zama a baya can su tsaya su karatu. Amma kawai an maida al'umma saniyar tatsa, ana ta bautar da ita. Ma'ana kai ɗan da ba na malam ba, haka za ka rayu a muridi. Shi kuma ɗan malam, shi haka Allah ya yi shi, shi ya zama malami ko ya karatu ko bai ba. Ina ake haka? Ko ɗan waye ya karatu ya zama wa malam, ko ɗan waye bai yi karatu ba ya zama wa jahili. Shikenan a tafi a haka, wannan ita ce ka'idar. Amma ai ta naɗa wa yara rawani suna bautar da 'ya'yan wasu. Kai ka je kai karatu, ka fi ma ubansa fahimtar wasu abubuwan, amma ya zo yana kan kujera kai kana ƙasa. In ba a wancanan ka ba, a ina ake wannan? A sunna ba a wannan. Shi yasa ba kwa ci gaba, ba ku gano sirrin ba ne. Duk wanda ya yi ilimi, shi Allah yake magana da shi. Yarfa illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Ba ku za ku girmama su ba, ku bar su su yi ilimi ku gani. Allah ya yi alkawarin zai girmama mai ilimi. Ba barbar rigarka ce za ta baka girma ba, yi ilimi ka gani. Amma duk girman askarka, wallahi in baka yi ilimi ba, jahili ne kai. In ma a duniya an girmama ka, zaka je lahira zaka gane kuranka. Mutane su je da zanzaro a ba su aljannar firdausu, ka je da kirkiɓe rawani da aska biyu a taka ka a ƙasa, da tsumma ka zo da ita. To da mu da wannan Ahlus sunna muna gode wa Allah. Mu a cikin mu babu gado sai wanda yayi. A jiya nan yana daga cikin abin da ya kayatar da ni, ya burge ni, yayi ta yawo a social media. Ɗaya daga cikin ƴaƴanmu, Adib ɗan Malam Abdullah Usman Umar Gadan Kaya, yaro ya gaji ubansa, tun uban bai gaji ba shi kuma yayi gado. Wa warisa Sulaimanu Dawud kenan. Da haka ya kamata mu rinka ganin ƴaƴan shehunnai su hau mumbarin iyayensu, su yi larabci irin na iyayensu, a ja aya, a ja hadisi. Sai dai ka ce da ubansa yaro ne, ka ce da shi yaro ne, amma baka isa ka ce ayoyin yara ba ne. Ko shekarar ka 100, ayar da ya jawo ita za ka ja, ba ka da wata sama da ita. Da haka sa'anka ne a wajen jan aya in ka isa, in baka isa ba ma ya girme ka. Da shekaru ka girme shi, amma ba da karatu ba. Allah ya sa mu gane.